نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan 6, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1445, wanda yake shine 22 ga watan 12, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam na da shekara 2023. Ci gaba da karatun wannan littafi na wato Matnul Ashmawi. Idan ba a manta ba dai, a karatunmu da ya gabata mun ƙare babin alwala ne? Eh? Mun ƙare mustahabban alwala? Mun ƙare mustahabban alwala. Za mu tashi kan abin da ya shafi wato farillan wanka kenan? Na'am. Za mu tashi babu na farillan wanka ko? Na'am. To, babin da muka yi na baya, mun karanta farillan alwala da sunnonin alwala da mustahabban alwala. Ita alwala a kowane lokaci kamar wata fitila ce da mumini yake tare da ita a kowane lokaci. Abinda muka manta ba mu faɗa ba a baya shine abin da ya shafi falalar ita kanta alwala. Bayan faɗin farillanta da sunnoninta da mustahabbanta, mun yi magana akan sifar yadda mutum zai yi alwala. Sannan a baya mun faɗi ababen da ke karya alwala. To, ita alwala tana da wasu falala ko wasu fa'idoji kamar haka. Abu na farko, ita alwala alama ce ta musulmai a ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari wudu." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummata za a tashe su ranar alkiyama, fiskokinsu na haske, hannayensu da ƙafafunsu na haske, saboda mahallai ne da suke wankewa a wurin alwala. Mumini musulmi zai tashi ranar alkiyama, gaban da yake wankewa na alwala kamar fitilu ne suna haska masa inda zai je. Ubangiji Ta'ala ya suranta mana yadda za a tashi da wannan hasken, yadda kuma waɗanda suke munafukai da mutanen banza a yayin da za su tashi cikin duhu, ba su da haske ko kaɗan. Allah Ta'ala ya ce, "Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naktabis min nurikum, qila irji'u wara'akum faltamisu nura, faduriba bainahum bisurin lah, babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab." Allah Ta'ala ya ce munafukai za su ke cewa a ranar alkiyama, "Ya ku masu imani, unzuruna naktabis min nurikum, ku jira mu, mu rabu da haskenku." Sai musulmai su ce, "Irji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma baya, ai kun bar hasken a baya." Allah ya ce, "Faduriba bainahum bisurillah," sai a sanya wata katanga a tsakaninsu, babun batinuhu fihi rahama wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Wata ƙofa ce wadda yake fihi rahama, a ciki inda muminin suke, inda musulmai suke, nan rahama take.
Wa zahiru min qibalihi al'azab, a baya inda munafukai da kafirai suke kuma ta nan azaba take. Wanda wannan ya nuna kenan mumine suna tashi da wannan simar da wannan darajar a ranar alkiyama. Sannan ita alwala har yanzu abu ne da ke kankare wa mutum zunubansu. Duk wani abu da mutum ya yi na laifi, a sanadiyar alwala ana kankare wa'annan ƙananan laifukan da mutum ke yi a hankali a hankali. Yin alwala yana kankare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat? Qalu bala ya Rasulallah. Qala: isbagu al-wudu'i ala al-makarihi wa kathratu al-khuta ila al-masajidi wa intidhari as-salati ba'da as-salah, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: shin bazan gaya muku wasu ababe da idan kuka yi su Allah zai kankare muku zunubanku ba, kuma ya ɗaukaka darajar ku? Sahabbai suka ce: muna buƙata, a gaya mana ya manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: isbahu wudu'i alal makarihi, kyautata alwala a lokacin sanyi, lokacin da mutum bai son taɓa ruwa, mutum ya kyautata alwala. Wa kathratul khuta ila masajidi, yayi tattaki zuwa masallaci, yayi waita tafiya zuwa masallaci. Yace wantizaru salati ba'da sala, da dakon sallah bayan sallah. Annabi ya ce: fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. Annabi ya ce wannan shine asalin dako, hanyar da ake samun shiga aljanna. Sannan har yanzu abin da ya shafi wato ita alwala, hanya ce da ake kankare wa mutane zunubansu. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya zo yin alwala, duk gaban da ya zo wankewa suna zuba ta, ruwan da ke zuban yana zuba tare da zunuban da wannan gabar ta aikata. Idan fiska ce, zunuban da a fiska suka yi, abin da ido ya gani, abin da harshe ya faɗi, abin da wayannan kunne ya ji lokacin da aka zo wanke fiska, duk suna sauka tare da ruwan da ke sauka daga fiska. Abin da hannu ya yi yana sauka tare da wato ruwan da ake wanke hannu. Abin da ƙafafu suka yi, suka yi tattaki suka je, zunuban da ƙafafun suka yi, wannan yana sauka, ana yafe mutum su tare da ruwan da ke sauka a jikinsa na yayi alwala. Sannan kiyaye alwala alama ce ta imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: istaqimu tuflihu. Manzo ya ce ku daidaita sai ku rebauta. Yace yake sannan yake cewa wato khairu a'malikum as-salah, mafi alkhairin sallar ku ita ce sallah, mafi alkhairin ibadar ku, ayyukan ku shine sallah. Yace walan yuhafiz ala alwudu'i illa mu'min. Annabi ya ce ba mai kiyaye alwala sai mumini. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa istaqimu wa lan tuhsu. Yace ku ya ce yake cewa wato ku daidaita, ba sai kun ƙididdige ko ba za ku iya ƙididdige abin da Allah zai muku ba. Wa alamu, ku sani, anna khaira a'malikum as-salah wa lan yuhafiz 'ala al-wudu'i illa mu'min. Wannan duk suna nuna mana falala ce ta yin alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji ƙaran takalmin Bilal, ya ji Bilal na bin shi a baya aljanna. Ya ce wani aiki ka fiye? Bilal ya ce babu aikin da na fiye face ina da wasu ɗabi'a guda biyu. Na farko, bana zama ba alwala, duk lokacin da alwalata ta karye sai na yi wata. Sannan ya ce babu alwalar da zan yi har ta karye ban samu ne nafila da ita ba. Duk alwalar da ya yi sai ya yi nafila ko da raka'a biyu. Kuma da alwalarsa ta karye zai bar duk abin da yake je sake alwala, sai ya yi nafila, sannan sai ya ci gaba da aikin shi. In ta karye zai je sake alwala, zai yi nafila. In ta farilla ta tana da alwala, yi sallarsa. In ya sake wata alwala sai ya yi nafila. Shi duk a lokacin da alwalarsa ta karye sai ya sake yin wata. Yana yawan zama da alwala, sannan duk alwalar da yana yin nafila. Kaga wannan yana mana falala ce, alwala tana da falala. Shi yasa wannan alwalar duk muminin da ya kiyaye ta yadda aka koyar, yadda aka faɗi, to wannan alwalan tana matuƙar bawa mutum kariya. Hatta shaiɗanu da suke kusantan mutum su kawo mutum wato hanyoyi na ɓata ko su shiga jikin mutum don su ɓatar da shi, lalle shaidanu sukan karanta tattare da mutumin da yake yawan zama da alwala. Hatta bacci idan mutum zai yi, yayi alwala ya zo ya kwanta yayi addu'a, to a lokacin shaidanu suna guje masa saboda ba su da galba a kan shi. Wanda kuma bai yi addu'a ba, bai yi alwala ba, shaidanu suna samun wurin kwana a jikinsa. Saboda haka kenan alwala Wasu ababe ne waɗanda suke da daraja. Shi yasa yabo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya tashi, mutumin da ya alwala ya kwanta, ya alwala, ya addu'a ya kwanta, sannan ya farka da daddare, da ya farka sai da ya juya sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ne su sa maka shi a babin mustahabbai, saboda ka gane wanne ne yake dole, wanne ne wanda ba dole ba, wanne ne in ka rasa shi wankanka ya ɓaci, wanne ne in ba ka rasa shi wankanka bai ɓaci. Su hikimar da suke yi kenan. Shi sa malaman mu na fiqh za su zo babi sai ce to babi ne na wanka ko babi ne na alwala. Ne na wanka game da yadda manzon Allah yake wanka. Kaga iyaka kenan. Idan ka ruwaito maka abu a aikace aka baka shi, wannan ya kore duk wata shakka, ya kore duk wani abu da mutum ya jahilta. Yanzu an nuna masa siffar yadda za a yi wankan ko siffar dole sai da niyya. Idan mutum biyu suka zauna, wannan ya zauna zai wanke gaban alwala da niyyan yayi kwaskwarima, ya shafa mai ya tashi ya fita. Wannan kuma yayi ya wanke gaban alwala da niyyar alwala. Idan suka ƙare, wancan da ya wanke da niyyar kuskurima ba zai sallah da ita ba, duk da ya wanke gaban alwalan duka, amma ya rasa niyya, ba zai yi sallah da wannan alwalar ba. Haka idan ya shafi wanka, idan mutum biyu suka yi wanka, wannan ya yi wanka irin yadda shari'a ta tanada, amma fa shi ya yi ne kawai saboda ya ji sanyin jikinsa, zafi ne ya dame shi. Wannan kuma ya yi ne saboda ya ɗauke janabar da ke jikinsa. Wannan wanda ya yi wanka don ya ɗauke janaba daga jikinsa, idan da yana da janaba an halatta masa shiga masallaci yanzu, an halatta masa ɗaukan alƙur'ani, an halatta masa yin ɗawafi, an halatta masa abubuwa da yawa, an halatta masa sallah, an halatta masa abubuwa da yawa, saboda yanzu ya kauda janabar da ke jikinsa. Shi kuma ɗayan sai ya zo sai ya yi wanka irin yadda wancan ya yi, amma shi ba da niyya na wankan janaba ba, ya yi wanka ne kawai don ya sanya jikinsa. Wannan kuma wancan kuma ya wanka don ibada. To wanda ya yi don ya sanyaya jikinsa, zai sallah da wannan sanyaya jikin? Ba zai yi ba. Zai ɗau alƙur'ani da wannan sanyaya jikin? Ba zai ɗauka ba.
Zai shiga masallaci? Ba zai shiga ba. Zai yi ɗawafi? Ba zai yi ba. Kaga duk ba zai yi ba saboda me? Saboda har yanzu bai tsarkaka ba. Me ya hana shi tsarkaka? Abinda wancan yayi shi yayi. Me ya hana shi tsarkaka? Saboda shi bai da niyya. Domin wankan ibada ce, shi yayi da niyya, wancan kuma yayi babu niyya. To wanda yayi da niyya shine wankansa yayi, wanda yayi babu niyya wankansa bai yi ba. Shi yasa malam ya kawo niyya a ɓangare na farko idan ka tashi magana akan farillai na wanka. Na biyu ya ce wa ta'mimul jasad bil ma'i, da game dukkanin jiki da ruwa. Jiki gaba ɗaya sai an game shi da ruwa, ko ina sai ya samu ruwa. Ba a yadda a bar wani sashen jiki bai samu ruwa ba. Abin da ake yi shine idan mutum ya zo yin wanka sai ya yi ƙoƙari ko ina ya jiƙa jikinsa, tun daga kanshi har tafin ƙafansa, ko ina sai ya samu ruwa. Idan ya bar wani gu bai samu ruwa ba, kai tsaye wankansa bai cika ba. Wannan wankan ba zai yi sallah da shi ba, ba zai shiga masallaci da shi ba, ba zai ɗau alƙur'ani da shi ba, ba zai yi ɗawafi da shi ba. Abubuwa da yawa an hana shi saboda yanzu bayi da tsarki. Gashi ya yi wankan amma ba zai yi ba saboda babu niyya. Kenan niyyar ita take bambanta wayannan ababe gaba ɗaya. Sannan na biyu ya ce shine game jiki. Idan wannan yayi wanka ya game jikinsa, wancan kuma sai ya wanka sai ya bar wani wuri bai game jikinsa ba, yanzu wanka bai cika ba. Wannan da ya game jikin nasa zai iya yin sallah da wannan wankan, zai iya ɗaukan alƙur'ani, zai iya yin ɗawafi, zai iya duk abubuwan da aka hana shi saboda yana da janaba. Wannan kuma da ya ƙi game jikinsa da ruwa, ya bar wani wuri bai samu ruwa ba, to ba zai yi sallah da wannan wankan ba, ba zai ɗau alƙur'ani da wannan wankan ba, ba zai shiga masallaci da wannan wankan ba, ba zai yi ɗawafi da wannan wankan ba. Saboda me? Saboda bai game jiki da ruwa ba, ko ina sai ya samu ruwa. Wadalki jami'il jasad, na uku shine sai an cuccuɗa dukkanin jiki. Jika jiki kaɗai baya wadatarwa, don an jika jiki wannan bai wadatar ba. Ina sai an kawo an cuccuɗa, shine sai an biyo da hannu kan ruwan, an goge jikin, an wanke fatar. Wannan shine addalku, shine cuccuɗawa. Idan mutum ya kwara ruwa kawai, wannan baya wadatarwa, sai ya biyo da hannunsa ya murza, ya wanke jikinsa, ya wanke gaba, ya wanke baya, ya wanke sama, ya wanke ƙasa, ko ina sai ya biyar da jiki, sai ya cuccuɗa. Wannan shine na uku. Idan ya zuba ruwa kawai ya jiƙa jikinsa, malamai suka ce wanka bai yi ba, saboda ai ba a samu ghaslu ba. Al-iktisalu shine amfani da hannu a wanki, ko amfani da wani abu daban. Saboda haka idan mutum bai sa hannu ya wanke ba, wannan wanka bai yi ba. Na huɗu ya ce wal fauru, da gaggautawa. Gaggautawa shine yi da gaggawa, ba wai yi da sauri ba. Shine bi ma'ana mutum na gama wanke wannan gabar sai je gabar gaba, yana gama wanke wannan sashin sai je sashi na gaba. Da haka mutum zai yi wanka. Idan mutum ya yi wanka saɓanin haka, mai yiwa ya wanke wannan gabar sai ya tsaya wani abu kuma, sai jikinsa ya bushe, shikenan, sannan kuma sai ya zo sai ya sake ɗaurawa, sai wanke gabar gaba, wannan wanka bai yi ba. Suke misali kamar mutumin da ya shiga banɗaki zai yi wanka, sai da ya alwala ya wanke kanshi, sai ya ji bayan gari, sai ya tafi kan shadda ya je tsuguna, ya gama tsugunansa ya tsarki, sai ya dawo sai ya ci gaba da wanke sauran jiki. Kannan sauran jikin ya bushe inda ya wanke da, sai ya ci gaba. Suka ce babu wanka, saboda ba a samu jeranta su da wannan gaggautawan ba. Gaggautawan shine ana wanke wannan gabar sai a je gaba ta gaba, ana wanke wannan sashin sai a je sashi na gaba, ba a buƙatan jinkiri tsakaninsu. Na biyar ya ce wa takhlilu sha'ari, da tsetsefe gashi. Idan mutum ya zo gashin kansa sai ya tsetsefe shi, a sa ruwa a hannu a jiƙa gashin kai. Za mu ji yadda Aisha ta ruwaito mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke wanka. Ta ce sai ya jiƙa hannunsa, sai ya jiƙa gashi, sai ya sa a kansa ya murza, hatta idza zanna annahu qad arwa basharatahu afada alaihi alma. Ta ce sai ya tabbatar da cewa ruwa ya ratsa kanshi, sannan sai ya zuba ruwa sai ya wanka. Ka kenan sai ya yi haka. Saboda haka yin haka malam ya kawo shi a babi na farilla. Kenan ya kawo mana farillai guda nawa? Guda biyar. Na farko ya ce shi ne niyya. Na biyu game jiki da ruwa. Na uku cuccuɗawa. Na huɗu gaggautawa. Na biyar Tsetsefe gashi ai shine murza gashi. Idan mutum zai yi wanka, ana so sai mutum ya jiƙa hannunsa, ya sa a kan shi, ya murza. Wannan fa kafin ya zo ya kwara ma kai ruwa kenan. Saboda hikima akan haka, malamai suka ce idan mutum janaba ta kama shi, ƙofofin gashin jikinsa suna buɗewa, ƙofofin gashin jiki suna buɗuwa. Iskar da ke kaɗawa, yawanci ƙofofin gashi na fatar jiki su yawanci duk sai su rufe. Su kuma waɗanda ke kai, musamman wadda ke cikin duhun, wadda ke cikin gashi, su ba sa samun wadatacciyar iskar da wannan ƙofofin gashin za su rufe da wuri. Idan mutum ya ɗebi ruwa ya kwara ma kansa tun bai rufe wannan ƙofofin gashin ba, idan damshin ruwan ya shiga cikin ƙofofin gashin, zai kamu da ciwo, mai yiwuwa mura ta kama shi. Malamai suka ce na sabbaba ciwo mai yawa a jikin ɗan adam irin wannan. Amma hikimar jiƙa hannu, idan mutum ya murza gashin, wannan damshin, wannan sanyin, idan fatar kan ta ji wannan sanyin, sai ƙofofin su rufe. Daga baya in zai kwara ruwa a kai, ba abin da zai cutar da shi. Wannan shine hikimar, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wa amma sunanu, amma sunnoni na wanka, fa arba'atun, su huɗu ne. Ghaslu yadayhi awwalan ila ku'aihi, wanke hannayensa daga farko zuwa wuyan hannu. Tun ya sa hannayensa ya wanke hannun dama, ya wanke hannun hagu, ya wanke wa'annan zuwa wuyan hannu. Wal madmalatu, da kuskuren baki, wal istinshaqu, da shaƙar ruwa, ya kuskuri baki ya tofar, ya shaƙi ruwa a hanci ya tofar. Wa mashu simakhil uzunaini, da shafar fatun kunnuwa. Wa'annan ababe guda huɗu ya ce su ne sunnoni. Abu na farko ya ce shine wanke hannaye zuwa wuyan hannu. Abu na biyu, kuskuren baki. Abu na uku, shaƙar ruwa a hanci a face. Abu na huɗu shine sai ya ce shafar kunnuwa. Wayannan guda huɗu sai ya ce su sunnoni ne, su ba farilla ba ne. Yanzu ya gaya mana mun samu sunnoni huɗu, mun samu farillai biyar, sun kama nawa? Tara. Yanzu tsakanin farillai da sunnoni muna da abubuwa guda tara. Sai ce wa amma fada'iluhu, amma mustahabbai na wanka, fa sittatun, su kuma su shida ne. Na farko ya ce albad'u bi izalatil adha an jasadi, mutum ya fara kauda najasar da ke jikinsa kafin ya fara yin wankan. Idan mutum ya zo, idan akwai inda mani ya taɓa jikinsa, ya fara wanke wannan najasar, kamar yadda malam ya kawo, ya fara wanke wannan maniyin. Duk da yake a ɓangaren Malikiya su suna ganin cewa maniyi najasa ne, a ɓangaren wasu malamai kuma suna ga maniyi ba najasa ba ne. Shi yasa su suka kawo shi albada'u bi izalatil adha, a fara kawar da ƙazantar najasar, a fara kawar da ita an jasadihi, daga jikinsa. Sai mutum ya wanke najasar, shi kenan yanzu ya yi ɗaya kenan daga cikin mustahabbai. Na biyu, summa ikmalu a'dha'i wudu'ihi, sannan ya cike gaban alwalansa, ya cike gaban alwalansa. Na uku, wa ghasalul a'ali qabla al-asafili, ya fara wanke sama kafin ƙasa. In zai wanke sashin jikinsa, sai ya faro daga sama sai ya yi ƙasa, ba ya faro daga ƙasa ya yi sama ba. Sannan wa tathlisur ra'asi bil ghasali, da ukunta kai wurin wankewa. In an zo wanke kai, sai a wanke shi sau uku, a wanke kai sau uku, huɗu kenan ko? Sannan wal bada'u bil mayamini qabla al mayasiri, da fara wanke gefen dama kafin gefen hagu. Duk sashin da aka zo, sai a fara wanke dama kafin a wanke hagu. Wa qillatul ma'i, sannan da karanta ruwa shine na shida, ma'i kamil ghusli, amma fa tare da kyautata wankan. Kar mutum garin karanta ruwa mutum ya zamo gabansa ba su samu ruwan da ya wadatar ba. A wurin alwala da wurin wanka duk yawanci zaka ji ana kawo ƙillatul ma'i, da karanta ruwa. A babin alwala mun yi shi, ya ce wa ƙillatul ma'i bila haddi, da karanta ruwa ba tare da iyakancewa ba. A nan ma ya ce wa ƙillatul ma'i ma hikamil ghusli, da karanta ruwa amma fa a kyautata wankan. Wurin karanta ruwa, malamai sun yi karanta ruwa haddi, sun yi masa haddi, sun yi masa haddi kada yayi yawa, sannan sun yi haddi na kada ruwan yayi karanci.
Idan mutum ya zo wurin gabar da zai wanke, sai ya ɗebi ruwa, mai yiwa alwala ce, buta ɗaya za ta ishi mutum ko rabin buta. A ce buta lamba 5 ɗin nan, a ce za ta yi mutane biyu alwala ko mutum uku in ta cika, a yaka ɗabi'a take. Sai mutum ɗaya zai zubar da ita gaba ɗaya wurin alwalarsa shi kadai, wannan bai karanta ruwa ba, ko bai karanta ruwa ba. Buta irin lamba ukun nan tana isan mutum alwala har ma ya rage, mai yiwuwar mutum biyu su alwala da ita, lamba 3. To idan buta lamba 3 za ta ishi mutum biyu alwala, mutum ɗaya zai zubar da ita gaba ɗayanta alwala, wannan bai yi ƙillatul ma'i ba, wannan ya yi israfi, ya yi ɓarnar ruwa. Ɓarnar ruwa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar akan haka. Har wani sahabban Annabi alaihi salatu wassalam suka ce, a ya manzon Allah, har a ruwa ma akwai ɓarna ne, ana iya kama mu da ɓarnansa? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na'am, walau kunta ala naharin jarin. Annabi ya ce ƙwarai, ko a bakin ƙorama kake da take gudana, akwai ɓarnar ruwa. An hana ɓarnar ruwa a bakin ƙorama. A hikimar da ake nunawa, idan kana bakin ƙorama ba siyan ruwan kai ba, ba nemo shi kai ba, haka Allah ya shi yana gudu, amma a nan ma ba a yadda ka ɗebi ruwan da ya fi buƙatan ka ka ɓarnata ba. Balle ruwan nemo shi za ka yi, wani ruwan siyan shi za ka yi, ta yaya za a yi ka zo ka ɓarnata shi? Shi ruwa wata ni'ima ce da Allah ta'ala ya yi ma ɗan adam, wadda duk wani abu da za ka samu na rayuwa ruwa yana shiga cikinsa. Akan wannan to alkhairin da ruwa yake da shi, shi yasa aka hana israfinsa, ba a son ɓarnata shi. Yana nan kamar dukiya ce, ba a son ɓarnata. Ka ɗebi iya buƙatan ka kai, ni ma idan na zo ɗebi iya buƙata ta in yi, ba a ce kar ka biya buƙatar ka ba, duk buƙatar ka ta ruwa an yadda. Idan ƙishi ruwa kake ji, ka sha ko bokiti nawa sai ka ƙoshi, an yadda ka sha. Idan alwala za ka yi, ka yi amfani da shi daidai buƙatan ka. Idan wanka za ka yi, ka yi amfani da shi daidai buƙatan ka. Kada a wuce gona da iri, a yi ta zubar da ruwa babu lissafi, wannan shari'a ba ta yadda da wannan ba. To a ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce duk abun da aka ce masa aka ce maka ka wanke, yana da kishiyarsa na ka shafa. Mu gane wannan. Idan aka ce ka wanke ƙafa, idan aka ce ka wanke hannu, in aka ce ka wanke fiska, to yanzu ba ka shafi fiska aka ce ba, ba ka shafi hannu ba, ba ka shafi ƙafa ba, wankewa aka ce ka yi. Suka ce to idan mutum ya ɗebi ruwa zai wanke fiska, da ya zuba ruwan saboda ƙarancin ruwan sai ruwan bai ɗiɗɗiga ba, kawai sai ya tsaya iya fiskarsa kawai, bai ɗiga ƙasa ba. Suka ce wannan ya koma shafa. Idan mutum ya ɗebi ruwa ya zuba ma hannayensa, ba ruwan da yake ɗiga ƙasa, suka ce wannan ba wankewa ba ne, shafan hannaye ya yi. Ina ba ta mun gane. Eh? Mun gane ko? Idan kuma aka ce ya yi shafar kai, sai ɗebi moɗa ya zuba, sai ya sa hannu sai haka, yanzu shi kuma ba shafa ya ba, wankewa yi, tun da ruwa ya zuba. So idan ruwa ya zuba ya zama wankewa, idan ruwa bai zuba ba ya zama shafa. To idan aka ce ka wanke gaɓɓai, sai malamai suka ce duk gaɓar da ka zo ka wanke amma ya zama ruwa baya zuba ƙasa, to alaman cewa wannan ba wankewa kai ba, shafar gaɓan kai. Shi yasa wani zaka gani idan ya zo neman ruwa zai alwala bai samu ba, sai wani alwala ya rage ɗan kaɗan ne, sai ya ce wannan zai masa, ya ce ni da na zauna dukku kawai, sai ya kama alwalarsa. To duk gaɓar da ya zo sai ɗan sa ruwa kaɗan, sai ɗan shashafa, za ga hannun kam ya jiƙa amma babu ruwan da ya ɗiga ƙasa. Wannan ma ya jiƙa, babu ruwan da ya ɗiga ƙasa. Haka zai yi fiska, haka zai makafafu. To irin wannan alwalar malamai sun ce bata yi ba, saboda yanzu gaban alwalansa Allah ce ya faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'baini, shi kuma ba wankewa yi ba, yanzu shi shafan su yayi. Suka ce to wannan bai yi ba. Idan a ɓangaren wankewa ne sai mutum yayi shafa, suka ce alwala ba ta yi ba. Idan ɓangaren wanka ne aka ce mutum ya wanke jikinsa, sai ya yi shafi jikinsa da ruwan, ya zo ruwan ya yi kaɗan sai ya shafi ko ina ya samu ruwa, amma ruwa bai zuka ce shafan jikinsa ya wanka bai yi ba. Amma suka ce a wurin shafa kuma sai mutum ya wanke, suka ce ya yi, saboda shi wurin shafa ka riga ka yi shi har ka wuce. Eh, ka yi shafan har ka wuce, shi yasa ka je babin wankewa, saboda haka shi wannan ya yi. Amma da aka ce ka wanke kuma, to yanzu baka iso wankewan ba sai kai iya shafa, shi kuma wankewan bai yi ba. Ina fatan mun gane. To wayannan ababe yanzu mun samu guda shida a ɓangaren abin da ya shafi mustahabbai, a can kuma muna da tara, sun kama 15. Wayannan guda 15 kusan su wasu malamai suka dunƙule don su zama Ababen da ake gina wanka da shi. Amma idan mutum ya zo nan wurin, idan mutum ya zo, da me zai fara? Da tsarki zai fara? Da wanke najasa a jikinsa zai fara? Da alwala zai fara? Da wanke kai zai fara? Da me zai fara? Kaga yana da buƙatar ya san sifar yadda ake wanka. Yanzu an faɗi farillai, an faɗi sunnoni, an faɗi mustahabbai. Bari mu faɗi sifar kuma yadda ake wankan. Sifar yadda ake wanka kai tsaye, idan muka duba babi da ya magana kan farillai da sunnoni da mustahabbai, in iya shi babin za ka duba kaɗai, mai yawa sai ka rasa ya za a yi kai wanka. Amma idan ka ɗauki sifar yadda aka ruwaito ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shi kenan, wannan ka gama. To, wanka kashi biyu ne. Akwai wanka wanda yake fi sifati kamalin, akwai wanka fi sifati ijiza. Akwai wankan da yake cikin sifa ta kamala, an samu kamala na wanka. Akwai wankan kuma da yake cikin yana ba kamala ba ce, shi wanka ne wanda yana wadatarwa. Sifar yadda mutum zai yi wanka shine kamar haka. Abinda mutum zai fara da shi, malamai suka ce shine ya samu ruwa mai tsarki, shine abu na farko. Ya samu ruwa mai tsarki, ruwa mai kyau, shine abu na farko. Bayan ya je banɗaki, ya je inda zai yi wanka, abu na biyu shine sai ya yi tsarki. Haka ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha da hadisin wato Maimuna. Sai mutum sai ya yi tsarki. Idan mutum ya yi tsarki, idan akwai najasa a jikinsa sai ya wanke ta. In yi haka bai laifi ba, ya rage ma abin kaifi, ya ɗan kakkau da inda najasa ta ba shi dama ya yi tsarki. To bayan ya yi wannan abu guda uku, sai ya yi alwala cikakkiya irin alwalarsa ta sallah. Haka ya zo a hadisin Aisha, summa tawadda'a wudu'ahu lis-salati, sai yayi alwala irin alwalarsa ta sallah. Ya ake alwalar sallah? Tun ya wanke hannun dama, ya wanke hannun hagu, ya yi kuskuren baki, ya shaƙi ruwa a hanci ya face, ya wanke fiska, ya wanke hannun dama, ya wanke hannun hagu duka zuwa gwiwan hannu, sannan ya yi shafan kai, ya dawo da shi ya shafi kunnuwa, ya wanke kafar dama, ya wanke kafar hagu. Wannan shi ya zo a hadisin Aisha, sai da yi alwala cikakkiya. A hadisin Maimuna da ya zo, da ya iya shafar kai ya tsaya, bai wanke kafafu ba, sai ya tsaye da alwalar iyanan, sannan sai ya zo ya wanke sauran jikinsa. Sai da ya gama wanke sauran jikinsa, sai ya koma ya wanke sauran kafafu. Wurin wanke sauran jiki, wasu malamai suna ga mutum zai iya farawa da sashen dama sannan sashen hagu. Wanda suka ce zai fara da sashen dama sannan sashen hagu, hujjarsu shine hadisin Aisha. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kulli. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yin abu da dama, damanta abu, ai bi ma'ana farawa da dama, yana kawatar da manzon Allah, haka yana burge shi, yana so fara abu da dama. Fi tana'ulihi, wurin sanya takalmansa, in takalmansa zai sanya sai ya fara sanya kafar dama. Wa tarajjulihi, haka taji gashin kansa, ko gashin kai manzon Allah zai taje sai ya fara taje gefen dama sannan ya dawo gefen hagu. Wa tahurihi, tace haka tsarkinsa, duk wani tsarki yana farawa ne ta gefen dama. Tace wa fi sha'anihi kulli, tace dukkan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi gabatar da sashen dama. To kaga idan muka ɗauki wannan ɓangaren, waɗanda suka tafi akan sai a tafi sashen dama, sai mutum sai ya zo sashen dama, sai ya wanke sashen daman shi. Lokacin da mutum ya zo ya ƙare alwalarsa, ba nan zai fara zuwa ba, sai ya je wanke kai, ya wanke kai sau uku, tun daga saman kai har wuya, har kusa da kafaɗunsa. Zai wanke kayi har wuya, har cikin kunnuwa, sai ya biyar da yatsunsa, ya wanke ko'ina, ya wanke kansa sau uku. Haka ya zo a hadisi, ya wanke kai sau uku. Bayan ya yi wannan, ko kuma idan ya yi tsarki, ya wanke najasar da ke jikinsa, ya yi alwala, sai ya jiƙa hannayensa ya fara shafa ma kai kamar yadda muka karanta ɗazu. Ya shafa ma kansa ko ina, sannan sai ya kwara ma kansa ruwa, sai ya wanke kai sau uku har ya zuwa wuya. Bayan ya gama wannan, sai ya dawo sauran jikinsa.
In ya so ya ɗauki sashin dama ya wanke gaba da baya har ƙafa, har tafin ƙafa. Sannan ya dawo sashin hagu, shi ma ya wanke gaba da baya, in ya so har wato ya wanke gaba da baya ya je har tafin ƙafa dole, sai haka sai ya gama. In kuma ya so, idan zai yi sifatu ijiza, misali bayan ya riga ya yi wancan alwala sai zai kwara wa duka jikinsa ruwa, sai ya wanke ko ina da hagu da daman duka ya haɗa ya wanke lokaci guda. Nan ma sai ya wanke daga sama har ƙasa, ya wadatar. Ɓangare na biyu na sifatu ijiza shine kamar wanda zai wanka a kogi, wanda ya zo zai yi wankan janaba a kogi ko a ƙorama tana gudana. Malamai suka ce mutum ya yi tsarkinsa a waje, ya yi alwalarsa, ya yi wanka, ya yi tsarki, ya yi alwala, shikenan kawai sauran sai ya yi nitso ya shiga ruwa kawai, sai ya shiga ruwa kawai ya wanke ko'ina, shikenan wankansa ya yi. Wannan sifatu ijiza ne, ta wadatar. Wannan ya wadatar, wanka ya yi. Wannan ba wani ɓangaren sai gefen can, sai gefen can, duk za a iya yin su tare, shikenan wannan wanka ya yi. To idan mutum ya yi haka ya ƙare, yanzu ya ƙare wankansa. Wannan wankan da mutum ya yi, tun da ya ƙare wanka, da wannan wankan malamai suka ce za a yi sallah, saboda alwala tana cikinsa. Za a yi sallah da wannan wankan, za a shiga masallaci da shi, za a ɗauki alƙur'ani da shi. Iya wannan wankan ya halatta wa mutum sallah saboda alwala ta shiga cikinsa. Dama alwalar da aka ce sai an samu yanzu ta samu. Wasu suna ganin cewa alwalar ba za a ɗaura hukuncin alwala ba wai sai mutum na da tsarki babu janaba a jikinsa. Suna ga wanda yake da janaba, to yanzu sai ya je ya kau da janabar ta hanyar ya wankan janaba. Idan ya wankan janaba ya gama, sannan sai ya dawo kuma ya yi alwala da zai yi sallah da ita, da zai yi ɗauki alƙur'ani, ko da zai shiga masallaci ya je wata ibada, ko da zai yi ɗawafi. Suka ce, wasu suka ce a'a, yin wankan ai alwalan ya shiga ciki, komi ya shiga. Wannan shine zancen da ya fi rinjaye, don Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan shiga yayi wanka, daga inda ya fito daga wankan daga banɗaki sai wuce masallaci kuma ya je ya ja mutane sallah. Hadisai sun tabbatar da haka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai ja mutane sallah, sai da aka daidaita sahu sai ya koma gida ya je yayi wanka, ya fito jikinsa na ɗigar da ruwa kuma zai ja mutane sallah. Wannan ana nuna cewa idan mutum yayi wanka, to wankan yana iya wadatar da shi yayi alwala, har da alwala a cikinsa. To irin wannan sifan wankan irinsa ake buƙata, da zaran mutum ya yi shi to ya tsarkaka. Janaba ce ya kawar da ita, mace ce jinin haila ya ɗauke mata ko jinin biki, an gama. Duk wani wanka da ka ji shari'a ta ce a yi, sifarsa irin wannan ne, sai dai niyya ta bambanta. Wankan janaba, wankan ɗaukewan jinin haila, wankan yankewan jinin biki, wankan shiga musulunci, wankan da mutum zai aikin hajji, wankan sallan juma'a, wanka na sallan idi, duk wannan wankan duka ɗaya ne. Abin da ke bambanta su shine niyya. Kenan wanka abu ne mai sauƙi da mutum zai iya ganewa, tunda ya zo ya nemi ruwa mai tsarki, ya yi tsarkinsa, ya yi alwalarsa cikakkiya, ya shafi kansa, ya ɗan jika kanshi da ruwa, ya jika hannunsa da ruwa, ya murza wa kanshi, ya kwara ruwa a kanshi, ya wanke kai sau uku, sai ya wanke sauran jikinsa gaba ɗaya har zuwa tafin ƙafa. Shikenan, wannan shine wanka na janaba. Idan mutum ya ka kai wanka ta samu. Allah ta'ala ya samu dace. Muna ga a nan muka kawo ƙarshen babin. Na ga lokaci ya karato ko? Ƙarfe nawa yanzu? A 7 da minti 10 za mu tsaya haka. Idan akwai tambaya sai mu amsa. Eh, ba sai mun tsawaita ba. In so in Allah ya kaddara rayuwar mu sai mu ɗaura a babi na gaba, babi na taimama. Na'am. Yayi, ba matsala. Na'am, alaikum assalam.
Niyya kama a wani gaba kenan za a yi niyya?
Na'am. Niyya. To, kamar malaman Malikiya sun ce lokacin da mutum zai yi tsarki zai fara wankan, a nan zai da niyya. Da ya zo yin tsarki, daga lokacin da niyyansa na wanka sai ya ɗaura sauran duka a kai. Shikenan, wannan shi ne. Kenan kada mutum ya zo har ya yi tsarki bai yi niyya ba, mai yiwa har ya yi alwala bai yi niyya ba, sannan daga baya niyya. A niyyan daga farko ake shiga da ita. Allah samu dace. Alaikum assalam.
Ana kamar batun wankan da kai.
Na'am.
Mutum ya gama wankan, ya yi tsarki, ya yi alwala, ya yi komai, ya wanke gefen gabansa.
Na'am. Na'am.
To sai ka zo garin kana wanke gefen gabanka sai ka taɓa gabanka.
To game da abin da ya shafi mutum idan ya zo wanka, gashi ya yi alwala ya yi komi, hannunsa sai ya taɓa al'aurarsa. Malamai sun yi saɓani game da hannun mutum ya taɓa al'aurarsa ko hannun mutum ya taɓa mace. Shin wannan yana karya alwala ko baya karyawa? A wurin Malikiya wannan kai tsaye suna karya alwala, amma a wurin sauran malamai taɓa al'aura baya karya alwala. A wurin wasu malamai taɓa mace baya karya alwala ko da mutum ya ji daɗi. Wasu malamai suka ce ai taɓa mace mazanna ce ta karyewan alwala, shi yasa aka kawo su a babin asbab. Haka taɓa al'aura suka ce mazanna ce ta karyewan alwala, saboda idan sha'awa ta tashi mazi yana iya fita. To idan mutum na da tabbacin ba abin da ya fita, suka ce alwalarsa tana nan. Kai malamai da suke ganin haka alwala tana nan. Kuma ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man massa zakarahu falyatawadda, ya ce duk wanda ya taɓa al'aurarsa ya sake alwala. Kaga wannan hujja ce ta cewa idan mutum ya taɓa al'aurarsa zai sake alwala. Amma wani irin taɓawa? Kaga hadisi ya zo taɓawa kawai. Sai wani mutumi ya zo a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce manzon Allah, a to in an taɓa al'aura ana sake alwala? Ya ce ni fa sai an zo an za a shiga sallah yake faɗi, ya ce sai ya sa hannunsa a cikin gyautunsa sai ya taɓa al'aurarsa. Annabi ya ce innama hiya bid'atun minka. Annabi ya ce to ya sashin jikinka ne, sai me? Manzo Allah bai ce sake alwala ba, to shi ya zaka yi da shi? Sai wannan hadisai guda biyu malamai suka haɗa su, sai aka ce to kenan wancan da ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taɓa al'aurarsa da niyan sha'awa ya tada.